KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Umar Faruk, ni ne mai anguwar Guest Phase 3 bayan Owando.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Yau Allah mai kowa mai komai makadarin al'amura ya kaddara mun ziyarci a nan cikin garin birnin Kebbi, mun ziyarci Guest Phase 3 bayan Owando, inda muka ziyarci wani gida inda wasu bayin Allah suke ciki, waɗanda kamar yadda kuka sani muke kiran su wato 'yan gudun hijira, ma'ana 'yan gudun hijira waɗanda irin kamar ibtila'i ya same su da makamantan wannan, sai su zo ƙasar da suka san cewa tana cikin ƙoshin lafiya da zaman lafiya domin su fake. So gashi Allah ya kaddara mun ziyarce su, inda za mu ɗan tattauna da su a taƙaice, musamman akan wasu al'amura da suka bijiro, ko in ce suka biyo daga baya, waɗanda ya kamata a ce mun tattauna da su kuma mun ji menene yake faruwa a tsakanin su. Baba, barka da, ya sunanka?
Sunana Gayya Abubakar. Gayya Abubakar.
Gayya Abubakar. Baba, ga ku wannan gidan kuma gida ne wanda muka san cewa kuna cikin shekara da shekaru. A taƙaice, menene yake faruwa a wannan gidan?
To, yanzu abin da yake faruwa, wanda muke gidan, mai gidan ya sayar da gida ne. Ya sayar da gida ne, ya zo kuma ya ce mana ya ba mu notice sati 4, wata ɗaya, ya ce mu fita mu je mu nemi wuri. To, yanzu mu ba mu da inda za mu nema yanzu mu je mu zauna. Don haka, amma lalle shi mai gidan ya yi muna ƙoƙari, ya muna komai, alhamdulillah, ya kyautata muna, Allah ya saka mai da alheri. Zaman da mun kai bai yi laifi ba dan da ya ce mu hita, dan da ma haka wannan ranar tana faruwa. Eh, insha Allah.
Baba, kun ɗibi kaman wanne lokaci a wannan gidan?
Gaskiya mun kai shekara 10.
Shekara 10.
Eh, ka kusa wannan mai gidan, alhamdulillah, ya taimaka mana.
Tsawon shekara 10 da kun ka ɗiba a wannan gidan, ko gwamnati ta taɓa ziyartar ku a nan?
Gaskiya gwamnati ta san da mu.
Kamar wa kenan?
Tsohuwar gwamnati ma ta san da mu, ita ma wagga ma ta san da mu, saboda ita wagga abin da yasa ta san da mu, matar gwamna Hajiya Nasiri, ita ta fara zuwa ma gidan, kuma tana taimaka mana duk sallah, ran sallah ko sallah ga ta kawo mana abinci. Ka kusa tunda mata gwamna ta san da mu, ai na yaƙi na gwamna san da mu. Yawwa.
To yanzu wanne godiya za ku yi zuwa ga shi wannan bawan Allah da ya ba ku wannan gidan ku fake a?
Wannan ma Allah da ya ba mu gidan nan, Allah ya saka mai da alheri. Mun gode, mun gode. Allah ya saka mai da alheri.
Baba, ya sunanka?
Sunana Alhaji Bala.
Alhaji Bala. Baba, gashi wannan gidan kun zo kuna zama tsawon shekara 10, kuma gashi Allah ya kaddara mai gidan ya buƙaci ya gidan nashi, duk da cewa ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari tsawon shekara 10 kuna zaune gidan nan. A to sakamakon wannan abin da ya faru, wanne kira kake da shi zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi?
To, kiran da aka gare ni, shi dai mai gida na farko mun gode mai, Allah ya saka mai da alheri. Allah ya biya shi, Allah ya sa aljanna ce makoma. Shi kuma gwamna muna neman albarkacin shi ya taimaka muna, ya samu matsugunni inda zan zauna da iyalina. Kuma Ubangijin Allah, abin da yake nema shi ma gwamna din, Allah ka bashi.
Wani kira kake da shi mutane musamman ire-iren ku waɗanda suka samu irin wannan ƙalubalen?
To, jama'a da yawa wanda sun ka samu wannan ire-ire, amma dai yanzu mu a nan gidan namu mu ne suka tayar.
Shi wanda ya ba mu gida ya tar, kuma ba mu da inda za mu je mu zauna.
Shin hakan ya zama illa ko laifi gare shi?
A bai zan laifi wallahi, bai zan laifi gare shi ba, tun mai gidan bai zan laifi ba. Mun gode wallahi, kaji mun gode, mun ce Allah ya saka masa da alheri. Ai yayi ƙoƙari, wanda ya baka gida ya ce kai zauna wajen shekara 10, ai ka gode mai, dole ka sa albarka.
Ya sunan?
Habibu Abubakar.
Habibu
Abubakar.
Habibu Abubakar, da gani dai kai matashi ne.
Gaskiya.
Kuma gashi wannan gidan akalla kamar yadda muka yi magana da su baba, sun ce kun ɗibi tsawon shekara 10 wannan gidan.
Gaskiya.
Sai gashi mai gidan kuma ya zo ya buƙaci a bashi wannan gidan. A wanne sako kake da shi ga gwamnatin jihar Kebbi? Kafin akwai tambayar da nake so in maka na farko.
To gaskiya mu mai gidan nan da ya ba mu gidan nan, ubangijin Allah ya saka mana alkhairi, saboda mun ji daɗi sosai. Sama da shekara 10 ya ba mu wannan gidan. Kago ga ayyukan ba za mu ga laifin shi ba. Da haka mun gode mai sosai sosai, Allah ya saka mana alkhairi. Sannan ina kiran da gwamnati tun ta san da mu, da Allah ta taimaka muna akan mu samu inda za mu laba, inda za mu zauna.
Shin Habibu, akwai wata gudunmawa da kuke ba gwamnatin jihar Kebbi iya zaman ku nan na tsawon shekara 10?
Nan, eh, gaskiya.
Kamar me kenan?
Mu yanzu iya gudunmawar da muke wa gwamnati kawai sai ƙuri'a. Eh, ita ce kawai za mu bata.
Yanzu idan lokacin zaɓe kuna fitowa kwai da kwarkwatan ku domin ku yi zaɓe?
Insha Allah kuwa, insha Allah kwai da kwarkwatan mu za mu zaɓe shi.
Shin kuna fuskantar ƙalubale daga cikin ku akwai inda ba su da katin zaɓe?
Gaskiya kowa yana da katin zaɓe.
Duk wanda ya kai mizani?
Duk wanda ya kai mizanin ta yana da ita.
Amma akwai yara ƙanana matasa.
To yanzu wane shiri kuke da shi idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe a matsayin ku na, tunda na ga kuna da yawa a nan gidan gaskiya?
Gaskiya muna da yawa sosai.
To menene shirin da kuke da shi idan Allah ya kai mu lokacin?
Idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, insha Allah muna son Gwamnan nan muna nan tare da APC, Dr.
gwamnan nan.
Nasiru Kauran Gwandu.
To ba damuwa.
Dr. Nasiru Kauran Gwandu.
Maya sunan ki?
Aisha Indo.
Aisha Indo. Aisha, gashi kuna cikin wannan gida inda kuka ɗibi tsawon lokaci kuna zama gidan nan, kuma na ga akwai ɗakuna da yawa cikin gidajen nan, inda kuma kun kai tsawon shekara 10 kuna wannan gidan, sai gashi mai gidan ya buƙaci a bashi gidan shi. Wane ƙalubale kuka fuskanta a wannan gidan?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Gaskiya mun yi godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da ya samu an kawo wannan lokaci cikin gidan nan, wanda wannan bawan Allah ya ba mu aron gidan nan har muka kawo wannan lokaci, bai takura muna ba, bai matsa muna ba, bai sa mu cikin damuwa ba. Sai yanzu Allah gashi da ikon shi ya buƙaci gidan shi, ya ce za a ba gidan shi zai sa kasuwa. To yanzu ga babanni na dai sun yi magana. To insha Allahu abin da muke kira ga gwamna, da ikon izinin ta'ala da ƙarhin shi da taimakon shi, gwamnati ya taimaka mana ya ba mu wurin zama da mu da iyayenmu da 'ya'yanmu. Kuma insha Allahumma rabbi muna nan bayan gwamna da yadda Allah.
Aisha, na ga kaman kuna da yawa gidan nan, kaman kun kai ku nawa akalla?
Akalla gidan nan za mu kai mu 100.
Ku 100.
Kwanmu da kwarkwatanmu.
Kwai da kwarkwata.
Eh, da manya da akwai. Eh to, ɗakuna mu ɗakuna yanzu cikin gidan nan 11 ne.
Ɗaki 11.
Eh, ɗaki 11 ne.
A matsayinki na mace kuma uwa, a mafi yawancin ƙuri'u ko in ce zaɓe, ana ta cewa mata su ne jagoran zaɓe saboda sun fi yawa kuma sun fi tsayin daka domin su yi zaɓe. Wane kira kike da shi ga mata yan uwanku domin ganin cewa idan lokacin zaɓe ya yi kuma kun fito kun mara mai girma gwamna?
To, ƙuri'un zaɓe dai insha Allah zan ce maka duka mu mata kowa yana da shiya, kuma mazan nan ma kowa yana da shiya. Yaran mu ma yanzu sun kai 17, 16, insha Allahumma rabbi su ma suna da shiya. In Allah ya yarda da ikon izinin ta'ala lokaci ya yi, da yadda Allah muna nan APC daga ƙasa har sama da yadda Allah. Muna kuma roƙon Ubangiji Allah, gwamnati ga mai tahiya, Ubangiji Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa taimaka ma mutane. Gwamnati Ƙauran Gwandu, Dr. Nasiru Izu Ƙauran Gwandu, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Ya sunanki?
Sunana Rashida Muhammad.
Rashida Muhammad. Rashida Muhammad, kin yi karatu?
Matakin firamare.
Matakin firamare. Shin a matsayin ku na masu zama gidan nan mata kuma kuna da yawa, ya kuke fuskanta ɓangaren karatun addini da kuma na zamani?
Gaskiya gidan nan mun yi ƙoƙari sosai, an sa yara islamiyya kuma suna zuwa boko da yadda Allah.
Gashi mai gidan nan ya ce ku tashi, zai sa gidan kasuwa, duk da cewa ya yi iya ƙoƙarinsa ya ba ku wuri kun fake tsawon shekara 10. To wane kira kike da shi zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi?
Ina kira ga gwamnatin jihar Kebbi da Allah ta taimaka mana ta ba mu inda za mu zauna.
A matsayin mu na baki dai na shekara 10 kafin mu ma mu samu muhallin mu insha Allah.
Kina da katin zaɓe?
Kwarai, ina da kati.
Yanzu idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe?
Ƙuduri na shine zan tsaya tsayin daka in zaɓi wanda ya cancanta ya mulke ni cikin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Ya kiran ki zuwa ga mata?
Mata ina kira zuwa gare su dan Allah su fito kwanmu da kwarkwatan mu. Mu jajirce mu zaɓi wanda zai mulke mu mai adalci, wanda kuma zai taimaka mana ya tallafa mana. Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
A tsaya, ya sunanki?
Sunana Maryam Muhammad.
Maryam Muhammad, kamar yadda muka halarci wannan gidan muka iske kuna da yawa kuma ga kuma ta gwargwado, alhamdulillah. Mun sani cewa gidan nan akalla kun shekara kusan 10 kuna zama gidan nan, sai gashi mai gidan ya ce tashi zai sa gidan kasuwa.
Na'am.
Gwamnatin jihar Kebbi akwai wani gudunmawa da take baku iya zaman ku na shekara 10 a nan?
Eh, gaskiya ta yi ƙoƙari iya matuƙa. Tun daga kan farkon gwamnatin Atiku Bagudu ya taimaka mana iya taimako gaskiya, tun daga kan abinci, suturu, abin nan, abin layya haka, in sallah ta zo suturin yara na sallah da abin layya, duk tsohuwar gwamnati ta kawo mana, kuma muna godiya, Allah ya saka da alheri. Sabuwar gwamnatin ma ta yi iya bakin ƙoƙarinta don sabidda ta kawo mana abinci, takalma na yara, kayan makaranta haka, duk tana iya bakin ƙoƙarinta. Muna godiya, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Yanzu ma kuma muna neman tallafin gwamnati da taimakonta, da ta taimaka ta dubi iya tsayin yawan mu da iyalin da ke tare da mu, iyayenmu, mahaifanmu, duk muna tare da su, da mazanmu da 'ya'yanmu matasa duk suna nan tattare. Muna roƙo da taimaka mana da muhallin da namu zamna, ko da na tsawon lokaci ne dai, a matsayinta na gwamnati mai tafiya mai dubin kukan al'ummarta, muna roƙon taimaka mana da gurin zama. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Kamar an kai yaushe rabe da matan gwamnati su kawo muku ziyara?
Gaskiya tun sallah, a sallah ta zo, sallan nan ta kawo mana tallafin abinci, mai da sauransu, kuma a azumi ma sun kawo mana gaskiya. Mun gode, Allah ya saka da
Sunana Ukasha Umar.
Ukasha Umar. Ukasha, mun sani cewa siyasa tana tafiya tare da matasa.
Wannan gaskiya ne.
A matsayin ku na waɗanda kuka fuskanci ƙalubale da dama har Allah ya kaddara kuka kasance wannan gidan a yanzu, wani shiri kuke da shi na ganin cewa kun jawo hankalin mutane ko kun yi kira gare su domin tafiyar da gwamnati?
Ok, to shirin da muke da shi, kasan ba zai wuce dai tsakaninmu na mutanenmu ba, su muke da abunan da su. Muna ƙoƙari wajen wayar da kan mata waɗanda musamman ƙananan yaranmu da suke tasowa wanda ba su da voters card. Yanzu haka akwai da yawa waɗanda ma satin nan suka je suka yi voters card akan siyasa da ke tunkarinmu da kuma irin halin da muke ciki. Kaga dole sai ka ba gwamnati gudunmuwa ne, daga ƙarshe kai kanka ita ma za ta dawo taimaka taimako. To a yunƙurinmu na yin wannan voters card, muna da buri akan dangwala mu wannan gwamnatin mai albarka don ta ji ƙarfin ƙara taimaka mana. Tabbas sun taimaka mana a baya, mun san da wannan, amma yanzu taimakon da muke so su yi muna ya wuce wanda sun kai muna a baya. Da can muna tunanin dai mun samu muhalli, duk da ba namu bane, amma dai muna da kwanciyar hankali a nan, ba mu da tashin hankali. Kaga matsalolin mu abinci ne. To wani lokaci can irin ga sallah haka ko azumi haka, ka san irin lokaci ne wanda an yi buƙata a wannan lokaci. To yauwa, irin wannan lokutan gaskiya suna kawo mana taimako sosai.
Kana da takamaiman saƙon da kake so ka isar zuwa ga gwamnati?
To yanzu saƙon da zan aika ga gwamnati shine abu ne wanda na sani, ka sani, kowa ne sani halin da muke ciki a yanzu. Gidan da muke ciki an tashe mu daga gidan. To yanzu gaskiya babbar buƙatar mu bai wuce muhalli ba. Wannan shine babbar buƙatar mu ga wannan gwamnati. Ba mu da wani buƙatar da ya wuce wannan. Amin, amin.
A ku bari a gama, ku bari an gama sai ku daga yatsa biyu. Ku bari an gama tukun. Ya sunanka?
Sunana Basiru Aliyu.
Basiru Aliyu.
Eh.
Basiru, kana makaranta?
Eh.
Aji nawa kake?
Primary 4.
Primary 4.
Eh.
Kai kaɗai kake karatu nan ko duk duka kuna karatu?
Mu duka muke muna karatu.
Ka san abin da ake kira gudun hijira?
Eh.
Me ake kira da gudun hijira?
Kamar yanzu in an biyo ku za a kashe ku, sai ku sheƙa da gudu. Shine, eh.
To yanzu gashi kuna gidan nan, kuma kana gani ga iyayenka nan, ga mamanka, ga babanka, ga ƙannanka.
Eh.
To kuma kun daɗe gidan nan kuna zama.
Eh.
Gidan sai ya zo ya ce ku tashi saboda ya sa gidan kasuwa. Wace godiya za ka yi zuwa ga mai gidan?
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya mun gode da ya ba mu wannan gidan muka yi wurin shekara 10 haka. Mun gode.
Ka san wanda a gwamnan jihar Kebbi?
Eh.
Wa a gwamnan jihar Kebbi?
Dr. Nasir Kauran Gwandu.
Me a kiran ka gare shi?
Muna godiya, yi ma a ɗan taimaka mana na gidan da za mu zauna don Allah.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da waɗannan bayin Allah da suke zama a nan wannan gidan da ke nan Guest Space 3 bayan Oando a nan cikin garin birnin Kebbi, inda muka tattauna da su musamman akan abin da ya shafi gwamnatin jihar Kebbi da kuma irin ƙalubalen da suke ciki na ganin cewa suna buƙatar gwamnatin jihar Kebbi ta samar musu da muhalli. Sun yi godiya ƙwarai a bisa kyautatawa da wannan bawan Allah ya ba su gida, kuma sun yi kira gwamnatin jihar Kebbi ta ba su wuri domin su fake su ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Da fatar gwamnatin jihar Kebbi za ta karɓi wannan ƙorafi kuma za ta taimaka musu kamar yadda ta saba taimakon al'umma na ƙasa baki ɗaya, ko in ce na jihar Kebbi baki ɗaya. A madadin ni Bello A. Dalijan tare da abokan aiki na, musamman shugabanmu Alhaji Yahya Abubakar Ya'u Lele, ku kasance tare da mu wani lokaci daga nan Kauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Ma'assalam.
Sabbi ne mun ziyarci wani gida da wasu bayin Allah suke ciki, waɗanda suke 'yan gudun hijira ne. Bayan mun tattauna da su akan al'amuran da ya shafi halin da suke ciki a yanzu haka, so muka ce bari mu zagayo wajenka mu tattauna da kai kuma mu ji me za ka ce. Amma kafin mu tsunduma cikin tambayoyinmu, kamar yadda masu kallon mu suke buƙatar su san wane ne wannan wanda za mu tattauna da shi, ranka ya daɗe.
Sunana, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Faruk, ni ne mai anguwar Guest Phase 3 bayan Oando. Gaskiya kiran da nake da zuwa gare su ba wannan mutanen, gaskiya a halin gaskiya mutanen nan mutane ne ma na zauna da su fiye da shekara 10 muna tare da su a nan, kuma muna harkar ibada tare da su. Kuma akwai dattijawa cikinsu wanda muna fahimtar juna tare da su, muna da fahimtar juna tare da su. Kuma ina ganin wannan gwamnati da wadda ta shuɗe duka sun san da zaman wannan bayin Allah a nan wannan anguwar, don suna taimaka musu time to time, suna kawo musu tallafi na taimako suna kawowa. Kuma ina ganin matar gwamna, matan gwamna gaba ɗaya da Hajiya ba Excellency Hajiya Nasare da kuma wannan Nafisa duka sun zo nan wajen su kuma sun gane su kuma sun yi musu, sun kawo musu tallafi. To da yake yanzu inda suke zaune ainihi ba nasu ba ne, kuma gaskiya wanda adda wajen ya taimaka musu matuƙa, saboda duk inda ka zauna shekara 10 ba a tambayar ka ko sisi na haya ko wani abu haka, gaskiya an taimaka maka, ko ba baka komai ba an taimaka maka tsakani da Allah. To lokacin da shi mai wajen ya zo ya ce yana buƙatar wajen shi, ni kaina hankali na ya tashi, saboda duk abin da ya kawo su a nan wajen zamantakewa ta Maiduguri ta lokacin farkon faɗan Boko Haram na Maiduguri, shi ne adda musabbabin kawo su a nan. Kowannen su yana da gida a can kuma yana harkoki ne na kasuwanci. Dole ne ta sa suka baro can suka dawo a nan. Kuma nan da suka zo lokacin waccan gwamnati, gaskiya ta tarbe su hannu biyu, duk tallafin da ake bayarwa ana kawo musu, kuma ni shaida ne a nan. Lokacin Atiku Bagudu har shanu ya kawo musu sun yanka lokacin sallar azumi. To kaga waɗannan mutane gwamnati ta san da su, ta san da zaman su gaskiya.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaba na wannan anguwar da su waɗannan bayin Allah suke ciki, wane neman tallafi ko neman taimako za ka yi musu zuwa ga gwamnatin jihar Kebbi?
To gaskiya ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma uban talakawan jihar Kebbi, kuma shugaba wanda yake kula da talakawan shi, kuma mutane shaida ne, kuma mu ma shaida ne. Duk aka kai masa kuka kuma in Allah ya so zai share hawayen wanda ya kai masa kuka. To ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da Allah ya dubi waɗannan bayin Allah da idon rahama, saboda babu inda za su je. Maiduguri ba ta zaunuwa, ba ta komuwa a wajensu. Nan gida ne gare su.
Kuma dole suka dawo nan gidan suna neman, kuma gashi inda suke zaune a kai yanzu kuma an ce su tashi, kuma ban san inda za su je ba. Ni ba ni da gidan da nake da hili wanda zan kai su, wallahi ba ni da shi yanzu wanda zan kai su. Don ni harkoki na ba na harkar hili ba ne in sai zuwa da na da ba wanda zai sani. To gaskiya ina kira mai girma gwamnan jihar Kebbi, don Allah ya taimaka ma waɗannan bayan Allah, don yanzu a hankalin su a tashe ke, saboda babu ba su inda za su je ba idan mai gidan nan, kuma mai gidan nan duk abin da ya ce musu notice na wata guda ya ba su. To wata ɗaya yanzu a ce ka tashi ka ba da waje, to wallahi ko da akwai abin da kana da za ka yi, to sai ka ji wani abu, balle babu abin da za ka iya yi. To ina kira da Allah mai girma shugaba kuma gwamnan jihar Kebbi, da Allah ya dubi waɗannan bayan Allah. Suna da yara, akalla inda suke zaune akwai yaran mutane kila sun yi 100, su 100 cikin wannan gidan. Kuma kai ɗan jarida ka je ka gani, ka tabbatar da abin da nake faɗa maka, da yaransu da mazansu da matansu, in Allah so inda za a ƙirga su ne za su kai su 100. To gaskiya lokacin da ake harkar siyasa, lokacin da harkar siyasa ta tashi, duk abin da aka yi inda harkar siyasa suna gaba, gaskiya ba su ja baya. Kuma sun yi ƙoƙari sun ba wannan gwamnati ƙuri'unsu, da su da mazansu da matansu, gaskiya sun bayar. Kuma ni shaida ne, na san duk inda ake harkar siyasa na jihar Kebbi na gwamnatin wani mai ci suna ba da gudunmuwarsu. Kuma duk wanda a bayan wannan Guest ya san da zaman suna ba da tallafi, suna ba da gudunmuwa ga wannan gwamnati mai ci insha Allah. Kuma muna gaya wa mutane waɗanda suka isa lokacin, mun gaya musu su je su sabunta ƙuri'a su, kuma sun yi. Don na san ban mantawa tun lokacin ana can abin nan, ni da kaina na sha in ɗauke su mu je can wajen nan su sabunta ƙuri'unsu, kuma sun yi wannan abu insha Allah.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.